Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na biyu. Musin ya ƙara jan wani tsakin tare da ficewa, ganin raina hankalin Abid ɗin ya ishe shi. Sai ya biyo bayan sai yana kwala masa kira, amma ya ƙi jiyowa. Yana kallo shiga ɓangaren mahaifiyarsu, da haka ya koma cike da sauri ya shiga haɗa kayansa, sannan ya fito harabar gidan janye da trolley ɗinsa. Ya saka a cikin bayan wata farar mota, ya fice daga gidan da gudu, zuciyarsa kamar wuta, saboda ƙazafin da ɗan uwansa ya masa abu ne wanda babu wanda ya taɓa jifansa da shi. Duk da ya san baya jin magana, yana latsa mata, amma ba shine zai sa a kira shi mazinaci kai tsaye ba, har a jefe shi da ɓata rayuwar miskiniyar yarinyar da yake wa kallon tausayi. Sannan duk iskancin shi bai ga abin mora a jikin yarinyar ba, da har za a liƙa masa cewar ya mata fyaɗe. Cike da fushi yake tuƙin, sai motsa kai yake tare da jan tsaki, zuwa can kuma ya daki sitiyarin motar. Allura na sakin mahaukaciya ta soma ihu, duk sai ta ruɗa jama'a wajen. Marasa lafiya suka ƙara rikicewa, take aka sake mata wata allura ta koma bacci. Sai hankalin marasa lafiyan ya tashi suka shiga yin ƙorafi. Lamarin da ya fusata mamallakin asibitin, Dr. Adnan Lere. Ya koma ofis laliba lambar Alhaji Ahmad. Yana ɗauka ko sallama bai ya ce, "Alhaji, ka zo ka ɗauki mahaukaciyar nan, don ba za ta ɓata mana aiki ba. Kada ta kashe mana kasuwa a banza tunda nan ba asibitin mahaukata ba ne." Gani nan akan hanya dakta, a yi haƙuri don Allah. Ok, sai ka iso. Kafin Alhaji Ahmad ya sake magana har ya kashe. Ya bi waya da kallo yana fesa da iska, sannan ya dubi Mahmud. Dan Allah kai sauri, kana ta driving kamar wani mace. Daddy, wai me yasa kai da Mommy kuke min wulakanci ne? To uban yan korafi, me muka yi kuma? Saraki sarai, wanda bai tauna magana kafin ya furta. Mommy, kun gaji da ni ko? Shikenan. Ai na kusa in bar muku ma gidan baki ɗaya ku huta. Mahmud, wai me yasa kake mana barazana da zaka bar gida ne duk sanda ka tashin korafin wofinka? Saboda kun fi son Hamid. Komi naku a kansa yake karewa. Yanzu gashi kun biya masa maƙudan kuɗaɗe ya tafi Turai karatu. Ni kuma kun banni a Najeriya ina ta wahala da carry over. Abokanai na duk sun kammala service, ni na kasa samun damar hakan. Wai kuma sai a ce ba zan yi magana ba, saboda an asirce ni. Mahmud, stop the car here. Momi ta daka masa tsawa. Sai ya fakin a gefen hanya ya fito ba tare da ya saurari magana da Daddy yake masa ba, ya tsallaka titi ya yi tafiyarsa. Me yasa kike yin haka, Aminatu? Ja mu tafi Hobbi. Ta ambata fuska tana kallon hanya da Mahmud din ya bi. Aminatu, na sha sanar miki, ki koyi lallaɓa shi, wata rana sai labari. Ba na jin daɗin takun saƙan nan da kuke yi. Hubbi, yanzu dan Allah me nai masa? Daga ka ce masa ya hanzari mai isa, sai ya fara zaro zance wanda babu tunani a cikinsa? Yes, amma da kin ƙyale shi ya gama, ai da hakan bata faru ba. Babu wanda ya haifa a cikin mu Hubbi, don haka bai isa ya juya mu ba. Haka ne, to Allah ya shirya mana shi. Amin dai, amma wallahi na kusa tsami hannuna a cikin lamarin Mahmud. In ya so ya fi ruwa tafiya ƙarshen mabarin gida. Allah ya gani na iya abin da zan iya yi a kansa. A'a diye, fushi ba naki ba ne, kuma ba na son nake jin kina irin waɗannan kalaman a bakinki. Komi ya tsanani fa maganinsa Allah. To Allah ya kama na ɗauki. Amin. Isassu ya daidai da isowar Baba Liman da iyalinsa. A tare suka shiga ɗakin da aka canza mata bisa jagorancin nurse ɗin da ke kula da ita. Har lokacin bata farka ba, amma an cire mata drip ɗin da aka sa mata. Momi na ganin ta ta soma kuka domin ita ma raunin zuciya ne da ita kamar mijinta. Hubbi, ina son ta, don Allah kada a sake barinta tare da mahaifiyarta tunda ba ta da hankali. Kada wata rana a zo a sace ta. Ni ma tunani na kenan Hajiya, shi yasa na zo da mai ɗaki na don ta gane wa idon ta halin da yarinyar take ciki. Baba Liman ya ambata cike da jimami. Yanzu dai mu jira farkawa ta kafin mu san abin yi a kai. Nurse ta faɗa tana gyara mata rufa. Har bayan magariba bata farka ba, zuwa lokacin mahaifiyarta ta farka a karo na huɗu. Ganin yadda likitan ke ta faɗa ya sa Alhaji Ahmad ya nemi sallama. Sai ya nuna mahaukaciyar kawai zai sallama. A fusace Alhaji Ahmad ya ɗauki yarinya kamar wata gawa ya sa ta a mota. Mahaukaciyar kuma ta shiga ta rungume ta tana ta ɓaɓɓaka dariya. Suka fice daga asibitin ba tare da ya kula haƙurin da likitan yake ta bashi ba. Wani private hospital ya kai ta. A take suka amshe ta. Cikin awa ɗaya kuma suka yi nasarar dawo da bugun numfashinta. Mahaukaciyar ko sun bata tsaye a jikin windo tana ta kallon su. Ganin yarta ta motsa ya sa ta kwaso da gudu ta nufi gadon. Nurses suka taho za su tare ta. Amma sai Dr. Fatima ta ɗaga masa hannu alamar su ƙyale ta. Tana isa sai ganin suka yi ta kama hannun ‘yar tata ta kai bakinta. Ita kuma yarinyar ta motsa bakinta a hankali cikin dishewar murya ta furta "Mama na." Sai kuwa ta sake ta ta daka tsalle ta fice waje da gudu tana kyalkyala dariya. Yarinya kuma ta fashe da kuka.
Ta juya kanta gefe tare da miƙa hannunta ƙasanta inda take jin yana mata raɗaɗi. Tana taɓa ta zabura da sauri. Nurses ɗin suka riƙe ta, sai ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. "Ina jin zafi a nan, kuma zan yi fitsari," ta ambata cikin 'yar ƙaramar muryarta cikin shashshekar kuka. "Ku taimaka mata zuwa toilet, sannan ku gaggasa mata jikinta sosai, kar ku damu da kukanta. Daga nan da Allah a wanke dattin da ke jikinta, kuma a mata wankan tsarki, don bana jin ta san yadda ake yi." Dr. Fatima ta ba nurses ɗin umarni. Suka amsa tare da ɗaukan ta cak zuwa toilet. Sai kuka take da sautinsa baya fita, saboda muryarta da take a dishe. Mahaukaciyar ko na fita ta soma wage-wage. Can ta yi shiru, ta ɗauke dariya da take tana bin mutane da kallo waɗanda suke a tsorace da ita. Hajiya Aminatu ta taso daga inda take zaune ta kama hannunta cikin shakku. Kallon da ta sauke mata ne sa ta sake ta ta yi saurin ja da baya. Bisa mamakinta sai ta ga ta riƙo hannunta tana ƙoƙarin furta mata magana amma ta kasa. Hangotowa Alhaji Ahmad ya sa ta saki hannun Hajiya Aminatu, ta rintuma da gudu ta isa gabansa kamar za ta rungume shi. Sai ya hanzarin ja da baya, ita kuma sai ta kamo hannunsa ta janyo shi da ƙarfi. Ba musu ya biyo ta, ta nufo ɗakin da ita ke kwance. Da hannun Alhaji ya fito Hajiya Aminatu, wacce ta saki baki da hanci tana ta kallon ikon Allah. Biyo bayan su ita ma ta yi, tare da samun rakiyar 'yan ganin kwab. Sai dai suna shigowa dakta ta kore su, ta kulle ƙofa tare da sakin labulen windo. Suna shiga ta soma kalle-kalle. Ganin bata ga 'yar ta ba ta kwala wata irin razananniyar ihu tana jijjiga hannun Alhaji. "Yallaɓai, dan Allah kai mata bayanin ana mata wanka ne," Dakta ta furta a hankali tana ƙarewa mahaukaciyar kallo. Cikin magana kurame ya mata bayani, amma san bata fahimce shi ba. Ta ci gaba da ihu tana kai wa gadon duka. Cikin haka nurses ɗin suka fito riƙe da 'yar tata da ke taka a hankali. A kafin su ankara ta isa gaban su, ta ɗaga 'yar tata cak tana neman fita da ita waje. Jin ƙofar a kulle sa ta kuma kwala wani ihun. 'Yar tata ta rungume ta ta saki kuka, tana faɗin, "Mama na, kin ga bani da lafiya ne, shine ake bani magani. Dan Allah ki bar kukan, zan warke mu tafi." Sai ta sauke ta tana latsa jikin 'yar ta cikin dariya, ga kuma hawaye da majina sun yi face-face a fuskarta. "Kai ni na kwanta, sanyi nake ji mamana," 'yar ta furta dab da kunnen mamanta. Sai ta yi shiru tana ta kallanta. Ita kuma ta kamo hannunta suka dawo gaban gadon. Sai da ta hau sannan ta sake ta, ta soma motsa baki kamar mai yin raɗa. Lamarin da ba wanda ya fahimci mai take cewa mahaifiyar tata. Bisa ga dukkan alamu ta hakan suke yin maganar su. Mahaukaciyar na tsaye a gefen 'yar, nurse ta kammala shirya ta. "Sister Asiya, je ki ofis ɗina ki haɗo mata tea mai kauri," Dr. Fatima ta ba Nurse Asiya umarni. "To ma," ta amsa cikin ladabi. Ita kuma Dr. Fatima ta gyara tsayuwa ta fuskanci Alhaji Ahmad. "Alhaji, zan kai mahaukaciyar na asibitin masu fama da taɓin hankali. Ina hango yiwuwar samun lafiyarta, domin na fahimci haukan nata yana kaucewa cikin 'yan sakanni sai kuma ya dawo. Wanda a hange na damuwa ce sila samuwar taɓin hankalin nata ko kuma buguwa." "Alhamdulillah, likita, godiya nake da jin wannan zance. Allah ya ba da nasara, hasashen ki ya tabbata." "Amin. Zuwa yaushe zaki tafi da ita?" "Sai ‘yar tata ta warke mun sallame ta, don ganin ‘yar tata a kusa da ita zai fi ba da nasara aikin, saboda na hango shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu." "Tabbas zancen ki haka ne, sun shaƙu ainin kamar yadda na samu labari. Ok, yanzu bari patient ɗin tawa ta sha tea, sai na mata allurar da zai taimaka wurin ƙarin samun kuzarinta. In ya so sai mu tattauna lamarin a nutse." Da kai Alhaji Ahmad ya amsa, yayin da Hajiya ke bin mahaukaciyar da ‘yarta da kallo cike da tausayi. Cikin mintoci 30 yarinyar ta ware, mahaifiyarta kuwa na manne da ita, sannan an yi an yi ta ci abinci ta ƙi ci. Da aka matsa mata ta ci sai ta soma musu wannan ihun nata mai ɗimauta ƙwaƙwalwa. "Ku ƙyale ta, ba ta son cin abinci. Sai ta kwana ta wuni bata sha ko ruwa ba," yarinya ta faɗa cikin rawan murya. Dr. Fatima ta matso, ta dafa kafaɗarta. "Kin san dalilin samun taɓin hankalin mahaifiyar taki?" "A'a." "Ok, ina ne gidanku?" "Ban sani ba." Ta jiyo tana kallon Alhaji Ahmad. "Alhaji, me ka sani game da bayan Allah nan?" "Dokto, zai fi kyau mu je ofis ɗinki, sai ki je yadda na haɗu da su." "Ok, mu je." Ta fice, Alhaji Ahmad da matarsa suka rufa mata baya. Ganin haka su ma nurses ɗin suka fice, aka bar mahaukaciyar da ‘yarta don su huta. "Mama na, kin ga an ji min ciwo a inda ina hura ke min faɗar kada in sake wani ya taɓa min ko? Kuma zafi nake ji sosai a wurin." Ƙuri maman tai tana bin hannun ‘yarta da kallo zuwa inda take nuna mata a ƙasan cinyoyinta. Sai ta tura baki cike da shagwaba, wanda da alama ta saba yi wa mahaifiyar tata. Hawaye suka zubo mata, ta share da bayan hannunta, ta kuma cewa, "Ki yi min alamar da zan san kina ji na mamana. Ina son jin magana ki ko da shirme ne." Ta kai ƙarshen magana cikin fashewa da kuka. Sai da ta yi mai isa ta ba tare da ta sami mai rarrashinta ba. Zuwa can mahaifiyarta ta rungume ta, Tana goga tsinin hancinta a wuyanta. Sai yarinya ta soma dariya ba tare da ta shirya ba, maman na taya ta. Sun sami kimanin mintoci 5 suna wannan wasar, sannan ‘yar ta janye jikinta tana nuna mamanta kusa da ita ta hau kan gadon ta zauna. Nan suka zauna suka yi shiru. Shin sai yaushe zan ji muryar mamana? Shin sai yaushe za ta warke? Shin sai yaushe zan san ni wace ce? Tambayoyin da yarinya ke yi wa kanta kenan a cikin zuciya, wanda suka zamo kamar karatu, don kullum sai ta ambace su a zahiri ko a baɗini. Muhsin. Muhsin, na san waye Abid, na tabbata ba zai aikata abin da kake zargin sa ba. Umma, yau ke ce kike son kare Abid? Alhalin kin san halinsa na rashin ji? Ba kare sa nake ba, ina dai faɗa maka abin da zai iya aikata ne da wanda ba zai aikata ba. Na tabbata idan har Abid ya yi fyaɗen nan, zai amsa kai tsaye, ba zai tsaya musawa ba. To Umma, da ido na fa na hango agogonsa da matan nan ta tsinta a wurin. Waye zai kai masa shi can idan ba shi ne bi dare ba? Wani agogo wai? Wanda kika siya mana mana sanda kika dawo daga umara. Mahaifiyar tasu ta yi shiru, zuwa can ta ja numfashi. Muhsin, Abid ai bai so mu amfani da nashi ba. Hasali ma bai amsa ba, ya ce in bari har sai ranar bikin ka zai sa. Umma, ƙarya yake miki, ya sa tun daga shara an tsinta. Kai anya? Jawo durowa can, za ka gana shi, dan ni na ajiye mishi da hannuna. Da nuna masa gefen gadonta. Jiki a sanye Muhsin ya aikata kamar yadda ta ce, sai ga agogo a cikin box ɗinsa a killace. Cike da kunya ya dube ta yana motsa kai. Na san Abid ba zai aikata hakan ba. Dan daga an haife ku malam babba ke takowa da kansa, ya muku addu'a a al'aurarku don samun kariya daga zina. Kuma na yi imani da hakan. Ka ji dalilin da ya sa na musanta shi ya aikata labarin da ka zo min da shi. Dan Allah Umma ki gafarce ni, na yanke hukunci bisa rashin sani. Ba komai Muhsin, sai ka nemi ɗan uwanka ku sasanta, wataƙila ya san wanda ya aikata mugun aikin, dan ba zan shaide shi akan hulɗa da abokan banza ba. To Umma, hakan zan yi insha Allah. Na bar ki lafiya. Masha Allah, sai a kiyaye zartar da hukunci kai tsaye ba tare da an yi bincike ba. Allah ya muku albarka. Amin. Ya fito daga ɓangaren cike da nadama abin da ya aikata wa ɗan uwansa, kuma wani sashi na zuciyarsa na son ya gano wanda ya aikata lamarin, amma bai san ta inda zai fara ba. A haka isa ɓangaren su, ganin Abid ya wuce sai ya zube dafa da goshinsa. Wayarsa ya lalubo ya kira shi, sai dai tana so ringin ya kashe ya cillar akan kushin. Ya miƙe ya faɗa ban ɗaki ransa a jagule, san bai ji daɗin zargin da ya jefi ɗan uwansa da shi ba. Lallai Alhaji kana da tausayi, Allah ya taya ka riƙo. Sannan insha Allah baiwa Allah nan za ta samu lafiya. Akwai doktan da zan haɗa ka da shi, ya san aikinsa musamman ga masu larura irin nata. Dr. Fatima ta furta lokacin da ta gama jin takaitaccen labarin mahaukaciyar da yarta. Mun gode dakta. Hajiya Amina ta ambata a hankali domin labarin ya taɓa ruhinta. Ba komai, yanzu za mu riƙe ta zuwa nan da gobe, in ya so a gida sai a kula da sanya ta a cikin ruwan zafi, duk da ciwon bai yi mugun yawa ba, sannan za ta ci gaba da shan maganin malaria. To likita, insha Allah wannan ba matsala ba ne. Hajiya Amina ta kuma ambata. Aminatu, bari in kira Muhammadu ya maida ki gida, in ya so ni sai in kwana da su. A'a Alhaji, kai dai ka koma gida, ni zan kwana, domin jinyar mace sai mace. To ai kin ga ke ba ƙoshin lafiya ce da ke ba, na san ƙarfin hali kawai kike, don haka bari kawai in yi wa likitan magana, ta sa nurse ta kula da su zuwa nan da goben. Sai ta yi shiru tana sauraron sa tare da jin zazzaɓin da ke damunta na son dawowa. Zazzaɓin ne ko matar Amadu? Eh wallahi, ji nake ma sanyin yana nema ya dawo min, sai dai ba mai yawa ba. Sannu, bari in mata magana in zo mu tafi. Da kai ta amsa, yana wucewa ta shige ɗakin, dama a ƙofar ɗakin take tsaye. A yadda ta same su lamarin ya karya mata zuciya. Sai kawai ta soma share ƙwalla, ta ƙarasa gabansa ta dafa kan yarinyar. Ta ɗago da idanuwanta dara-dara. Tabarakallah, ta furta cikin ranta. Ita kuma ta sakar mata murmushi, ta limshe ido ta kalli gefen da mahaifiyarta take, wacce bacci ya ɗauke ta rungume da hannun ‘yar tata. Sannan ta ƙara kallon Hajiya, sai ta sunkuya da kai tana wasa da yatsun hannun mamanta. Sunana Hajiya Aminatu, amma ina so ki riƙa kirana da Momi kamar yadda Hamid da Mahmud suke kirana. To, ta amsa da sauri cikin zare ido. Murmushi Momi ta yi tare da shafo sumar kanta wadda ta kwanta lif-lif a goshinta. Da kyau ‘yata, in kin samu lafiya za ki bi mu gidanmu? Sai mama na ta yarda, saboda ba ta yarda mu zauna a gidan kowa. Ta fi ƙaunar mu zauna a kango ko ƙasan bishiya, wani zubin kuma ta kai mu bakin bola mu kwana. To insha Allah za ta amince, idan kika nuna mata kina so dole za ta biyo ki. To Momi, amma mama na fa ba ta da yadda. Na ji mamakin ma da na ganta tare da ku. Alamun za ta amince ɗin kenan, tunda kin ga ta yarda da mu. Momi, ta kira Hajiya kamar tun can sun saba.
Na'am ‘yata. Wai kin san sunana? A'a. Sai ta juya kai tana son fashewa da kuka. No, karki kuka. Me sunanki? Ban sani ba. Ban taɓa dacen wani ya kira ni da sunan arziki ba, sai dai ɗiyar mahaukaciya. Kuma wallahi ba na son ana kiran mamana da mahaukaciya, amma mutane sun kasa dainawa. Yadda take magana cike da dabara ba ka ce ƙananan shekaru gare ta ba. Insha Allah daga yau an daina kiranki da shi, kuma ke ma Alhaji zai baki suna mai daɗi. Sai ta saki murmushi, Hajiya kuma ta janyo ta ta sauke mata sumba a goshi. Lamarin da ya jefa yarinya cikin nishaɗi, saboda tun tasowarta babu wanda ya taɓa rungumarta idan aka cire mahaifiyarta. Kowa ƙyamarta yake, duk da ana nuna mata tausayi, amma guje ma zama da ita da yara sa'anninta ke yi yana so saranta. Momi, wurin da zafi ya ƙi warkewa. Sannu, insha Allah a hankali zai bar zafin. To amma Inna Hura ta ce min wurin ba a taɓawa sai idan an yi aure. To ni ya aka yi aka taɓa min alhalin ban yi auren ba? Kuma sai da aka yi min duka ina ta kiran mamana sai ya kulle min baki. Kin san wanda ya taɓa miki wurin? Sai ta yi shiru, zuwa can ta motsa leɓarta kamar za ta yi magana, sai kuma ta tsira windo ido ba tare da ta furta abin da ta yi niyya ba. Kallon wurin Hajiya ta yi, sai suka yi ido huɗu da Mahmud, sakamakon hasken da ya wadaci asibitin ta ko'ina kamar rana. Shi ne? Hajiya Aminu ta tambaya kirjinta na harbawa. Sai ta girgiza kai, kana ta zame ta kwantar da fuskarta a jikin mahaifiyarta wacce ke ta sharar bacci. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke a hankali, ta shafo fuskarta cikin yi mata dabara. Ta ce, idan shi ne ki sanar min, kar ki ji tsoro, ina tare da ke, ba zai iya miki komai ba. Ni ban sani ba. Da amsa hawa yana bin kuncinta. ‘Yata, sane da ni kin ji? Momi, ba zan gane fuskarsa ba, saboda idanunsa a kulle yake da kyalle, sai dai idan na ji muryarsa ne zan gane. Murya kuma? Eh. Ya miki magana ne? Eh, sanda zai yi ina ta roƙonsa, shi ne ya ta duka na yana zagi na, yana kira na ‘yar kwararo mara gata, kuma babban mutum ne. Ta ƙarasa zancen cikin kuka mai sauti. Shi kenan ya isa, kina da gata kuma shi ne ɗan kwararo baki ba. Momi, me kalmar yake nufi? Kina jin yunwa? Ta kauce da bata amsar tambayar. A'a. To kwanta ki bacci. Nurse za ta kula da ke zuwa gobe, idan mun zo sai mu tafi gida. Ni ina son ki, zan kuma yi lelanki kamar ‘yata ta ciki na. Sai kawai ta motsa kanta ba tare da ta ƙara magana ba. Ta zame ta kwanta, idanunta na kallon wundan. Har lokacin kuma Mahmud yana tsaya inda yake, fuskar nan tashi a haɗe. Ina jin tsoron wancan mutumin, fuskarsa ba dariya. Ki ce ya tafi, ba na son ganin shi. Ya yi kama da mugaye. Yi kwanciyarki, zai tafi, amma ba mugu ba ne. Sunan shi Uncle Mahmud. Mijinki ne? A'a. To shi waye? Gidanmu ɗaya. Amma ya aka shi bai da kirki kamar ke? Bai saba da ke ba ne, wata rana za ki ga kirkinsa. Allah da ganinsa bai da imani, ni ba na son kallon fuskarsa mai ban tsoro. Mutane idan ba sa dariya mugaye ne, haka Inna Hura ta faɗa min. Wace ce ita? Me ba mu abinci ce. Ta ce min a zauren su mamana ta soma zama lokacin ina yarinya. Daga baya kuma ta gudu ba su sake ganin ta ba sai bayan shekara 7, lokacin ina da shekaru 10. Inna Hura tana son mamana, mijinta ne bai son zaman mu a zauren. Sai ya ta zagin mu yana koran mu. Shi ne muka daina zama. Muka koma cikin kango ko ƙasan bishiya, wata rana kuma ta kai mu bakin bola ta ce a nan za mu kwana, wanda duk idan muka je wurin ba na iya yin bacci saboda tsoro. Allah sarki, sannu, insha Allah wahala ku ta ƙare. Mun gode momi, wallahi bayan Inna Wura ban taɓa haɗuwa da mai ƙaunar mu ba kamar ke. Sai ta shafo sumarta, ta saci kallon windo, suka haɗa ido da Mahmud. Ta watsa masa harara, shi kuma ya zunkuɗa kafaɗa cikin taɓe baki. Ta watsa masa da uwa tare da motsa leɓanta ta furta gidanku. Sai ya murmushi cikin nuna ko a jikinsa. Sai kuma ta dawo da kallonta gurin yarinya ta ce, to ina wurin bata taɓa gaya miki labarin wani ya zo neman ku ba? A'a, ta ce bata san kowa namu ba. Ikon Allah, to Allah ya warware wannan sarƙaƙiya. Amin. Momi, ki ce wancan ya bar wurin, tsoro yake bani. Da ya magana ba tare da ta yarda idanunsa ya kuma haɗuwa da na Mahmud ba. Ki yi shiru kar ya jiyo ki. Sai ta kulle idanunta gam, hannunta kama da bakinta. Hajiya kuma ta yi masa addu'a ta tofe su, sannan ta rufe su da bargon da Dr. Fatima ta basu. Bajima ta fahimci bacci ya ɗauke ta, sai ta nufi wundan ta kulle tare da sakin labule ba tare da ta yi wa Mahmud magana ba. To fa, to wannan wane ne? Waye wa wannan yarinyar fyaɗe?
Ta dai ce babban mutum ne. To koma dai wane ne? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.